أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda idan masu kallo ba su manta ba, a shirin mu da a zaman mu da ya gabata muna cikin kawo ruwaya ne, wadda ita wannan ruwaya din farko ita inda muka tsaya a ita wannan ruwaya din muna magana ne akan lafiyar da Allah Ta'ala ya bamu, wanda cewa idan mutumin da yake da lafiya, to idan ka in ya san kawai yana da wannan lafiyar, to za ya yi tunani akan wannan lafiya din da Allah Ta'ala ya bashi. To anan ne muka tsaya sai lokaci ya halinsa. To insha Allah anan za mu ci gaba. To kamar yadda ruwaya ta ci gaba da cewa wadaru ghina liman tazawwada minha. Ma'ana ita wannan duniya ɗin guri ne na wadata ga wanda ya yi guzuri da ita. To wace irin wadata ce wannan? Na san masu kallo za su so su ji cewa wannan wace irin wadata ce ake magana akan ta, wadda kuma ita wannan wadata ɗin har mutum ma in mutum wanda ya san yadda zai yi guzuri da wannan wadata ɗin. To kamar yadda muka yi magana a wancan lokaci ɗin, mun san dai Allah Ta'ala ya bamu lafiya. To ita wannan lafiya ita ma tana daga cikin wadata. Ga kuma wadatar zuci wanda Allah Ta'ala ya bamu. Allah Ta'ala ya bamu hankali, sannan kuma ya bamu zuciya. Idan muka duba muka gani abubuwan da Allah Ta'ala ya kera ma mutum, kamar shi kan shi mutum ɗin, yanayin yadda mutum yake, za mu ga komai da komai Allah Ta'ala ya wadata mu da shi. A jikin mutum za mu san, mun san cewa akwai hanji, sannan mun san cewa yana da zuciya, yana da hunhu, yana da tumbi, ba abin da baya da shi, duk irin wa'annan abubuwa ɗin a cikin jikin mutum. To sai mu yi tunani mu gani, to wannan abubuwan da Allah Ta'ala ya bamu to wadata ce fa. Saboda wani lokacin za mu gani cewa mutum, mu ga to ga wani baya da lafiya, mutum ya kwanta rashin lafiya, sai a ce ai ko a ce ƙwadar shi ce ta lalace, sai an canza mashi wata, ko kuma sai an cire mashi wannan gaba ɗaya. To kun ga kenan wannan ƙwada ɗin nan ko kuma wani abu makamancin haka wanda yake a cikin jikinmu, to kun ga kenan wata wadata ce wadda Allah Ta'ala ya bamu. Daga cikin wadatar da Allah Ta'ala ya bamu, Allah Ta'ala da ya bamu lafiya sai ya ce mu bauta mashi. To kun ga kenan wannan bautar Allah ɗin, shi wannan guzuri ɗin da ake mana magana a kan shi, cewa idan da Allah Ta'ala ya bamu wadata, ya bamu wadata ga wanda ya sani sannan kuma ya guzuri da shi. To wannan guzurin da Allah Ta'ala yake mana magana ba wani guzuri bane ba sai guzurin da mutum zai yi zuwa ranar alkiyama. Kamar yadda na san a wancan lokaci ɗin, a zaman da ya wuce mun yi magana akan cewa wani zaman da ya wuce mun yi magana akan cewa guzuri ba ma a ce wai zaman da ya wuce ba, a'a, tun lokacin da muka fara kawo wa'innan ruwayoyi, na san akwai ruwayoyi da dama wa'inda suka yi magana akan cewa guzuri, mu yi ma kanmu guzuri, mu yi ma kanmu tanaji. To wai ba wai mutum, kamar misali idan mutum zai yi azumi, yana son ya yi azumi, misali mutum yana son ya yi azumin nafila. To kun ga kenan ya ɗauki wannan niyyar cewa lallai gobe yana son ya yi azumi. Kun ga azumi ba zai, mutum ba zai, in dai ba wani wata lalura, mutum zai iya yin azumi in dai ba wata lalura ba, mutum ba zai iya yin azumi cewa bai yi sahur ba, bai ci abinci ba. Saboda duk ranar da mutum ya yi, in muka duba muka gani, duk ranar da mutum ya yi azumi bai yi sahur ba, to wannan azumin a ranar zai kasance yana ba shi wahala ne. Me yasa? Kamar to idan muka duba muka gani, to za mu ga wasu idan suka yi in za su yi azumi din, to idan suka yi sahur, to sahur din azumi yana ba su wahala. Amma ranar da mutum bai yi sahur ba fa, to azumi ba zai, wasu mutane azumi ba zai ba su wahala ba. Wasu kuma idan ba su yi sahur ba ne ba azumi yake ba su wahala. To kun ga kenan saɓani kenan aka samu. Wa'innan idan suka yi, in suka yi sahur, azumi baya ba su wahala. Wa'innan kuma idan suka yi sahur ɗin, to azumi yakan ba su wahala. To kun ga kenan idan mutum zai yi azumi zai tanaji, zai yi guzurin shi menene zai ci kafin a kira sallar asuba, sahur da ake cewa ana yi. To kun ga kenan mutum sai ya tanaji abincin da zai ci. Tun dare mutum zai fara tunanin to wani irin abinci ne ya kamata ya ci. Wani idan ya ci abinci mai ƙarfi, Kamar mutum ya ci shinkafa ko mutum ya ci tuwo ko dai wasu abubuwa dai wanda yake da nauyi, to azumi zai dinga koɗa shi yana bashi wahala. Amma wani fa, wani kawai ruwan zafi ne zai sha, wani ma kawai dai ruwa ne zai sha. Ba don komai ba saboda kada ya ɗauki wannan azumi ɗin ya kasance bai sa bakin shi komai ba, bai sa ma cikin shi wani abu ba. To sai ya tashi ya sha ruwa, shikenan ya ɗauki azumin shi ya tafi. To kun ga kenan yadda ya guziri akan wannan azumin da yayi da zai yi, sai da ya guziri, ya tanaji ruwa, in abinci ne ya tanaji abinci, ko ma menene da yake da buƙatar shi sai da ya tanada. Sannan ya zo ya ɗauki wannan azumi ɗin. To kun gani? To kenan in muka duba muka gani, to wannan guzuri ɗin da ake mana magana akan shi, to kun ga kenan duk mutumin da yake son ranar alƙiyama ya gan shi a cikin farin ciki, to dole ne ya tashi ya ma kanshi guzuri. To kuma kamar yadda na san mun kawo, kamar yadda ne magana dama, mun kawo ruwayoyi daban-daban akan shi kan shi wani irin guzuri ne. To idan masu kallo na san ba su manta ba, akwai wata ruwaya wadda muka taɓa kawowa wadda take magana akan cewa shi wannan guzuri din ana magana akan cewa idan wani irin guzuri ne mutum ya kamata ya maka shi, shine mutumin da ya kasance yana bauta ma Allah. Kuma bauta Allah ta shafi abubuwa da dama. Misali ta shafi zakka, ta shafi khumusi, ta shafi azumi, ta shafi sallah, sannan ta shafi hajji ga wanda yake da iko. To kun gani? To duk wanda ya wa'annan abubuwa din su ne magana, su ne wa'annan guzuri din da ake magana akan shi. Kuma shi wannan guzuri din kada wai mutum misali ko kyauta ko sadaka, kai ma mutum abu sannan ka zo kana mashi gori ko wani abu, ko kuma ka yi abu ba wai dan Allah kai wannan abun ba, saboda me? Saboda wani ya gani ya yaba da abin da kai. To kun ga wannan mutum ba guzuri ya makan shi ba cewa na ranar gobe kiyama kenan, bai makan shi guzuri ba. Guzurin kawai da mutum zai yi makan shi shine duk abubuwan da mutum, duk abin da mutum yake zai yi, to ya kasance ya yi shi ne saboda wa? Saboda Allah ta'ala. Saboda dama Allah ta'ala shine ya ce a yi. To ka yi saboda wa kai? Saboda Allah ta'ala. Wajen wa kake neman ladarka wanda zaka ita wannan ladar zaka yi guzuri da ita? Wajen Allah ta'ala. To amma mutumin da ya yi wani abu saboda me? Saboda wani ya gani ya yaba da shi, ko kuma wani ya gani ya ji daɗi, ya ce ai wane yana yin abu kaza saboda ni yana burge ni. To ba dan Allah dama kai wannan abun ba, saboda kawai wannan mutum ne din a lokacin nan ya ga wannan abun ya ji daɗi. Akwai wani misali da zan iya ba mu cewa mu lura da cewa misali a ba mu yaro, a ba mu ɗan ɗa, a ce ga yana an ba mu ɗan ɗa amana. Idan aka ba mu wannan yaron sai ya kasance muna azabtar da yaro ɗin. Mu bige shi, mu mashi ko menene, abinci ma ba mu bashi lafiyayye saboda me? Saboda ba ɗan ɗanmu ba ne ba. To sai ya kasance ba mu mashi gata. Wani lokacin ma in za mu bashi wannan abincin sai 'ya'yanmu wanda mu muka haifa, muka duka muka haifa da kanmu, sai sun ci sun rage, abin da suka ci suka rage shine za mu ɗauka mu ba wannan yaro ɗin. Na san gurare da dama mutane da yawa, wasu mutanen haka suke, sai su ga ai wannan ba ɗan ɗansu ba ne ba, to haka ɗin za su yi mishi. Saboda me? Saboda ba su san zafin ya aka yi aka haifi wannan yaron ba, mahaifiyar shi ta sha wahala wajen haihuwar shi, su ba abin da ya dame su. Kawai su nasu ne suka sani, ba su san na kowa ba, nasu suka sani. Nasu ɗin kuma wanda yake a cikin jikinsu ya fito shine suka sani, shine za su gatanta. Amma wannan tun da dama ba wai sun san shi ba ne ba, kawai dama ƙila riƙon da aka kawo musu irin ba dama ba su so ɗin nan a kawo musu riƙo ba, shikenan sai su maida shi bawa. Ko menene shi ne zai yi a wannan gida ɗin. Ko menene wannan yaro ɗin shine zai yi a wannan cikin gida ɗin. To kun gani? To duk ranan da misali a ce kamar iyayen shi sun je wani gari ko taron biki ko suna ko dai wani abu makamancin haka, sai aka kawo yaron gida, misali a ce gidan makwabta ko kuma ma gidan wani dan uwansu wanda dai kawai irin dan uwan nan ba wai irin wai suna da wata babbar alaka ba ne ba ta yan uwantaka da shi, ya kai masu yaro din. To aka fara wannan azabtar da wannan yaro, musamman in yaro baya da baki. Saboda yaro mai baki in aka san in aka yi mishi yaron ba zai ƙyale ba, ko kuma ko da a ce yaron ya yi shiru, to idan iyayen shi suka dawo za a iya ba su labari, za a iya ba iyayen labari. To za mu ga za a azabtar da wannan yaro din. To a lokacin da ake azabtar da wannan yaro din, to rana guda idan iyayen shi kuma suka dawo, a gaban iyayen shi sai a zo ana ji da shi. In ranar dama ba, in misali a ce yaron ɗan shekara 4 ne ko shekara 3 ko shekara 5, tun da ya zo gidan ba a taɓa jawo shi aka zo aka zaunar da shi, ko da a ce ba a rungume shi ba aka ɗauke shi, Ko aka sumbace shi ko wani abu makamancin haka, to za su iya jawo shi su zaunar da shi kusa da su. Ana shafa yaro, ana mai dariya, ana mashi wasa. Saboda menene suke wannan? Kun ga kenan ba saboda Allah suka yi wannan abun ba. Sun manta da cewa Allah ta'ala yana kallon su suka je suka azabtar da shi. Amma me? Saboda yanzu iyayen shi sun zo, to shine suke nuna mashi wannan soyayya din. To kun ga su kuma iyaye za su ɗauka cewa ai haka ɗin suke ma 'ya'yansu ɗan ɗan me zai faru? Iyaye za su riƙa jin daɗi. Saboda za su riƙa cewa tab lallai ashe haka ma ake gatanta shi. Saboda wasu zama za ka gani wasu iyayen ba haka suke ma yaron shi ba, amma sakamakon a gabansu ne wannan, a gabansu ne iyayen sun zo gidan da suka kai wannan yaro ajiya ɗin, to sai a zo ana nuna ma yaron soyayya. Ana nuna mashi soyayya. To a wannan lokacin ko da a ce yaro yana da baki, yaro ya fito ya ce ma iyayen shi ai ga abin da aka yi mashi, iyayen ba za su yadda ba. Me yasa? Saboda a gabansu sun ga ga yanda aka gatanta yaro ɗin. Za ma a ce mashi kai baka da godiya Allah, yanzu da abubuwan nan da suke maka baka gani ba, sannan kuma zaka kawo ka ce gashi gashi suna maka abu kaza. To kun ga menene wannan? Wannan zai iya zamantowa ma ha'inci ne. Mutum ya ha'inci kanshi saboda da ga abubuwan da ake ma yaro amma mai ganin idon iyaye. To kun ga kenan dama ba dan Allah, kun ga ba dan Allah kenan suka yi wannan abun ba. Saboda me? Saboda iyayen shi suna nan. Lokacin da iyayen shi ba su nan sun azabtar da shi. Lokacin da iyayen shi suna nan sun zo suna nuna mashi gata. To kun ga wannan ai ba za a iya cewa guzuri ba ne ba. To kun gani abin da ake kenan bayan ido. To sai mu kokarta mu gani shin wani irin guzuri ne ya kamata a ce mi, saboda mun ga dai Allah ta'ala ya wadata mu, ya wadata mu, ba abin da muke da shi, ba abin da kai ba mu da shi. In kuɗi ne muna da shi, ko da a ce mutum baya da irin kuɗin nan, to yana da dai kuɗi na ruhin asirin Allah ta'ala. Wani za mu gani baya ma da sana'a, sana'a ma da zai yi baya da ita. Kullum sai ya hita ya je ya nemo. Iyali sun sanya ake ana zuwa ana nemo wannan abun, ba su sani ba, kawai su dai suna ganin wannan abu. To menene wannan? Rufin asirin Allah ne, Allah ne ya wadata shi da wannan abu. To kun gani? To ya kamata a ce mu tashi mu duba mu gani. Shin wannan guzuri din da ake magana, in muka duba dai mutum zai iya yin tunani ya ga to lallai Allah ta'ala ya wadata shi. To wannan wadatar da Allah ta'ala ya maka, to sai ka yi amfani da ita. A ina za ka yi amfani da ita? Sai ka yi amfani da ita wajen aikata ayyukan alkhairi. Kada mu zo mu ce za mu yi amfani da wannan wadatar da Allah ta'ala ya ba mu a aikata ayyukan sharri. Maimakon mu yi guzuri mai kyau a nan duniya, mu yi tanajin lahira, mu yi guzuri tun a nan duniya. Dama tun a nan duniya mutum yake yin guzurin shi wanda zai isa zuwa ga lahira. To maimakon mu gina kanmu, mu yi guzuri mai kyau a nan duniya, wanda shi wannan guzuri din shine zai taimaka mana ranar gobe kiyama, a'a sai mu zo mu yi guzuri wanda yake baya da kyau, wanda idan muka je ranar alkiyama ba abin da zai ƙara mana wannan guzuri din sai me? Sai azaba Allah ta'ala. To kun gani? To ya kamata a ce mu tashi mu duba mu gani ina ne muke da kuskure mu gyara. Duk wa'innan abubuwa ɗin da muke ta yi dai faɗakarwa ne, mu faɗar da kanmu sannan kuma mu faɗakar da al'umma. Abin da mutum bai sani ba, to yanzu mutum ya riga ya sani. Me ya kamata ya yi? Sai ya tashi sai ya gyara. Kada wai mutum ya ce to ai tun da dama can bai to wa'incan abubuwa ɗin nan duk da ya riga ya yi. Kamar misali a ce mutum yana aikata zunubi ne, to yanzu ya ji inda yake da kuskure. To sai ya tunani to ai yanzu ma baya da lokacin da zai tashi ya ce zai gyara. Saboda me? Saboda duk wa'innan zunubai ɗin nan da ya riga ya riƙa a baya, to ya zai yi? To mun san cewa Allah ta'ala shi gafurin ne kuma rahimin ne Allah ta'ala. Shi Allah ta'ala mai gafara ne. Da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ta'ala cewa ya gafarta maka zunubanka da ka aikata a can da saboda baka sani ba. To yanzu ka riga ka sani, sai ka zo me? Sai ka zo yanzu ka samu sabon littafin ka mai farar warƙa, sai ka zauna, sai ka yi me? Sai ka gina rayuwarka. Ka tashi ka fara gina, ka mai da rayuwarka tun daga sabuwa, ka fara gina rayuwarka. Akan me? Saboda wannan wadata ɗin da Allah ta'ala ya baka, sannan kuma da guzuri wanda mutum zai yi. To wannan ruwaya ɗin abubuwan da take faɗakar da mu kenan. Idan mutum ya zauna kuma zai yi nazari sosai, zai duba zai gani, zai lallai ko wannan wadata ɗin da Allah ta'ala ya ba mu ga ta nan da yawa. Allah ta'ala kun ga kenan bai ban mu a haka nan ba kara zube. Ko lokacin da annabi ya wafati kun ga ba a ban mu haka nan ba. To wannan menene? Wadata ce, saboda Allah bai ban mu haka ba.
Akwai in ba wannan akwai wannan, in ba wannan, saboda abu na san tambayoyi da suke zuwa ma mutum akan abubuwan da mutum bai sani ba. Wani abu ya shige ma mutum duhu bai sani ba, aka ce menene, sai ka je ka tambayi wa ahalin ilimi wa'inda su sun sani sun yi karatu. Kada wai mutum ya zauna kawai ya kwanta gida ya ce to ai shi saboda bai sani ba kawai shikenan, ai na riga ban sani ba, kawai ya mutum ya kwanta. A'a, mutum tashi yake yi sai ya je ya duba ya gani su waye suka san wannan abu, wa'inda suka san wannan abu din, to sai mutum ya je wajen su ya nemi ƙarin bayani shi ma ya sani, wanda daga lokaci din to sai mutum ya gyara. Amma idan muka ce za mu kwanta mu bacci kuma, to za mu ga bacci ranar alkiyama, za mu ga bacci kuma rana ne na da na sani, mun dai riga mun sani. To sai ruwaya ta ci gaba da ce mana wadaru mau'izatin liman ta'azza biha. Ita wannan duniya din guri ne na masu tunani, amma me ga wanda yake tunani din ko ga wanda ya san wannan tunani din. Gida ne na wa'azi ga wanda ya wa'azanta da ita wannan duniya din. To wane irin wa'azi? Na san masu kallo za su yi tunanin cewa to wa'azi wanda ake magana kawai a samu wani babban malami wanda zai hau saman mumbari ya je ya yi abu, ya yi wa'azi, shikenan mutum ya riga ya ji shikenan. Na'am, yanzu a nan to wannan wa'azi ɗin da ake magana a kan shi shine idan wani misali a ce wani abu ya zo ya samu mutum, ko a ce mutum ya zo kana da aboki, sai abokin nan yanda ka ɗauke shi, ka ɗauki abokin nan ko menene za ka iya cirewa ka ba abokin nan. Ka ɗauke shi me kaman wannan abokin naka, ka ɗauke shi kaman wa da ƙani. Abin da kai ma ƙananka ko yayanka wanda kuka hito ciki ɗaya, to za ka iya ma wannan aboki ɗin. To sai ya kasance yanda kai ka ɗauki wannan aboki ɗin, shi kuma ba haka ya ɗauke ka ba. Shi ya maka fassara daban misali. Kai kuma ka kasance to ko menene bi haƙƙi da gaskiya kake yin wannan abin, duk abin da kake ma wannan aboki ɗin kai tsakaninka da Allah kake mashi. Amma shi kuma me? Shi kuma ba haka ya ɗauki wannan abun ba. Ko kuma kana da wannan aboki ɗin da kuke tare wata da to sai ya kasance shi kuma ya zo yana da wani abokin. Kun ga kenan yana da kai wannan abokin kamar aminin ka za a iya cewa, sannan kuma yana da wani aboki. To sai ya kasance yanda kuke shi wancan abokin nashi da ya zo sai mu'amalarsa ta yi ƙarfi, sai zumuncin su ya yi ƙarfi. To kai kuma sai ka zo kana yin hassada. Hassada me za ka riƙa yi cewa wace irin hassada? Cewa da kuna tare da shi, shi wannan abokin naka. Ga yanda kuke, to amma me daga baya da ya zo ya samu wani aboki ɗin, sai kaga kamar irin ya ƙyale ka ɗin nan. Saboda mu mun riga mun san kanmu, ko kuma ya kasance sai ka gani ai dan lokacin da suka haɗu ƙila sai sun yi maganar ka. Misali tunda in aka ce aboki wanda yake ka maida shi aminin ka, to za mu iya ganin wasu shi wannan aboki ɗin in wata shawara ce, in wani abu ne ya same ka, to za ka iya zuwa ka je ka gaya mashi. Shi wannan aboki ɗin wanda kuke zai kasance shine aminin ka, wani abun da ma da za ka gaya mashi to ko iyayenka ba za ka je ka faɗa ma wa'innan abubuwa ɗin ba. Kafin kai shawara da iyayenka, wajen wannan aboki ɗin za ka je kai shawara da shi, ka tambaye shi to ga abin da gashi gashi abubuwan da ke damuna. To yanzu ya ka gani? Shi wannan aboki ɗin shine zai baka shawara. To rana guda sai ya ga ai ka samu wani aboki ɗin kuma. To shi kuma sai ya tunanin ai ka ƙyale shi yanzu baka tare da shi, tunda yanzu me ka riga ka samu wani aboki daban. To shi kuma to sai mutum sai kai ka riƙa tunanin cewa to yanzu tunda ya riga ya samu wannan abokin, to yanzu ya riga ya ƙyale ka. Ƙila ma duk lokacin da suka haɗu magana ka suke yi. Irin dai wa'innan abubuwa ɗin mun riga mun san yanayin yadda sheɗan yake zuwa yana mana raɗa a cikin kunne. To haka sheɗan zai zo ya dinga raya maka wannan zuciya ɗin ta saƙa maka abu kaza, wannan zuciya ɗin ma ta zo ta saƙa maka abu kaza. Kowace zuciya da abin da za ta zo ta kowane ko menene kai tunani akan shi, kowane da irin yanayin yadda zai zo ya maka wannan tunani ɗin. To kun gani? To sai ya kasance Shi wannan abu daga baya kai da ka ɗauki wannan abokin naka amini, to sai ya kasance shi wannan abokin naka tunda yanzu yana tunanin ya riga ka riga ka ƙyale shi, to sai ya fita cikin gari shi kuma sai ya je yana ɓata ka. Ya je yana ɓata ka. In ma wani sirri ne ka gaya mashi tsakaninku da shi, to sai ya ga tunda yanzu kawai hassada ya ta shiga tsakaninku da shi. Duk yana hassada ga wannan abokin nan da ka samo ɗin nan. To sai ya kasance duk wa'innan abubuwa ɗin ya je yana maganar ka. In wani abu ne ka faɗa mashi ya je yana faɗi. Duk inda ya zauna me zai yi? Ɓata ka zai yi da gulmarka. To idan ya kasance yana yin wannan abu, to kawai kai kuma wata rana sai ka haɗu da wasu mutane. Mutanen nan sun kasance suna ganin mutuncinka. Amma daga lokacin da wannan abokin naka wanda ka ɗauke shi amini ya je ya faɗa masa ai cewa ai gashi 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 gashi, ƙarya da gaskiya gaba ɗaya ya je ya zauna ya zube masu. To su kuma tun daga ranar sai su ga ai ba maka da mutunci, ba za su ƙara ɗaukar ka da wani girma ba. Girman da suke baka, inda kana a ce kana daraja ta 10 akan yanayin girman da suka baka, to yanzu zai kasance me za ka sauko, misali a ce za ka sauko daraja ta 5. To kun ga kenan ya rage maka wace irin ya rage maka daraja 5. Akan ka samu darajar nan guda 10, to yanzu ka samu daraja guda 5 a wajensu. To haka za su riƙa kallon ka da wannan abu. To wani kuma ba zai gaza haƙuri ya dinga kallon ka da wannan abun, to ya fi son gara ya zo ya faɗa maka. To wani zai iya samun ka sai ya faɗa maka cewa to ka ji ka ji fa abin da ya faru. Kai dama ashe haka gaskiya kaza kaza kaza. Idan ka tambaye shi wane ne ya gaya maka, to zai ce maka cewa ai aminin ka ne wani dama ana ce maka aminin ka ne, ka riga ka san wane ne. Wane ne aminin nan naka? To kun ga kenan daga nan menene sai mutum zai zauna ya je ya nazari, ya tunani. Wannan tunanin da zai yi menene wa'azi, zai ma kanshi karatun ta natsu da ake cewa. Zai zo ya duba ya gani ya ce to lallai shi ga yanda ya ɗauki wannan aminin nashi, amma shi yanzu ba haka ya ɗauke shi ba. To yanzu me ya kamata a ce ya zo ya yi? To wa'azin farko da zai zauna ya ma kanshi, shi kanshi ya zo ya tunatar da kanshi akan cewa to yanzu tunda shi haka ya ɗaukan ma rayuwar shi, cewa ga abin da shi yake tunani, shi ga yanda ya ɗauke shi amma shi ba haka ya ɗauke shi ba. To sai ya zo sai ya ma kanshi tunani ya ce to daga yanzu wata alaƙa ko kuma wani sirri nawa ba zan ƙara zuwa in faɗa mashi ba. To kun ga wannan menene ya ma kanshi wa'azi. Ya yi ma kanshi wa'azi akan cewa me? Cewa to yanzu tunda shi yanzu ga yanda ya ɗauke shi, to daga yanzu ba zai ƙara zuwa ya je ya faɗa mashi wata magana abin da ta shafe shi ba. To kun ga kenan wannan abun ga menene ga wanda ya wa'azu. Saboda za mu ga wasu mutanen ana te musu abubuwa kala-kala gashi nan. Kana tare da mutum lafiya lau amma sai ya zo ya je can ya ɓata ka, can ya ɓata ka, amma me su ko a jikinsu ba su damu da wannan abun ba. Ba za su zauna su yi ma kansu wa'azi ba cewa to yanzu ya kamata fa su ɗaukan ma kansu mataki akan wannan abu ɗin. Kamar mutum ne idan ya je mutumin da yake karatu, kana karatunka sai aka zo za a yi jarabawa. A lokacin da aka zo za a yi wannan jarabawa ɗin, sai kasance misali a ce yau jarabawa ce za a yi ta Hausa, littafin Hausa. Ina aka zo wannan jarabawa ɗin, a da lokacin a ce misali lokacin da kana aji 1 zuwa 3, makin da mutum yake samu yana samun maki 100 ne. Amma daga lokacin da mutum ya kai aji huɗu zuwa aji huɗu sai ya fara ragewa, kana samun maki 90. Aji 5 sai ya kasance kana samun wani irin maki, aji 5 kana samun maki 70, haka haka. To sai ya kasance kana ragewa. To kun ga kenan a lokacin da ka ba da wannan jarabawa ɗin ta Hausa sai ya kasance da kana samun wa'innan makuna kana cin 100, amma yanzu me ka zo kana cin 50. To sai mutum kun ga kenan zai zauna ya makan shi ya zauna ya tunani to yanzu da yana cin maki kaza kaza, to amma yanzu gashi ya zo ya fara ragewa, to menene damuwar shi, menene ya kawo wannan abun? To kun ga kenan mutum zai makan shi wa'azi akan cewa to daga yanzu sai mutum ya gano ina ne ya naƙasu, sai ya ce to lallai da na yin karatu, amma me a yanzu ba ni yin wannan karatu ɗin da nake yi, yanzu na sa wasa a wannan ɗina. To mutum ya zauna ya makan shi wa'azi akan cewa me, akan cewa to daga yanzu zan ci gaba da yin wannan karatu ɗin, zan dawo kamar yadda nake a da, zan zo in dinga yin ƙoƙari.
Zai zo ya dinga yin ƙoƙari, to har ya zo ya me ya zo ya ci gaba da yin wannan karatu ɗin nashi wanda zai dawo yana cin wannan maki 100 da yake samu. To kun ga kenan mutumin da ya ma kanshi wa'azi kenan. To kun ga kenan shi wannan mutum, to kun ga kenan mu ma ya kamata a ce me mu zo mu ma kanmu wa'azi. Wannan wa'azin da za mu yi ma kanmu akan menene? Kan shin a wannan duniya ɗin da muke ciki wa'inna irin abubuwa ne muke aikatawa wanda Allah ta'ala yake so, wa'inna irin abubuwa ne kuma muke aikatawa wanda Allah ta'ala baya so. Ya muke zaune da abokanmu? Shin yanda abokanmu suke zaune da mu, mu ma haka muke zaune da su? Shin yanda maƙotanmu suke zaune da mu, mu ma haka muke da zaune da su? To idan mutum ya zo ya ma wannan kanshi wannan tunani ɗin, ya zo ya ma kanshi wannan wa'azi ɗin, in ba haka ba ne ba sai mutum ya zo ya gyara, sai mutum ya zo ya ma kanshi wa'azi. To ya ƴan uwana, ya kamata dai mu tashi. Mun ga dai wa'innan ruwayoyi duk abubuwan dai da suke magana, magana ce akan gyara, gyara, gyara. Ba za a taɓa cewa ka gyara duniya ka ba sai ina, sai lahirarka. Saboda mun riga mun san dama kamar yadda muka sha faɗi cewa wannan duniya ba gurin zama bace ba, ba madawwamiya bace ba. Lahira ita ce madawwamiya. To ba dai mu ƙare ba, amma mai sakamakon lokaci ya karatu. Insha Allahu a nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah ya sake sada mu a wani shiri insha Allah.